Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Bayanta, inda suka ratsa ta wajen abokanan Safiyanu ta gaishe su. A nan fa wani abokin Safiyan, Mustapha, ya ce, "A lallai ma Safiyan, abin irin haka ce? Ka buɗe wa Zaidan mota amma ka bar Hafsat ta buɗe da kanta? Ai da na san son kai za ka yi. Da ban yadda na baka kaje ba." Sai suka kwashe da dariya ga baki ɗayansu. Inda Hafsat ta mai da hankalinsa ga abokin da cewa, "Amma na gode, kaman daidai." O su Mustapha kenan. Ka haɗa mu ka ji daɗi. To ka kula, wannan ta kwastam ce, ka kiyaye kanka. No way, babu hanya. Sai suka ƙara fashewa da dariya. Bayan an gama gaisawa, aka fito musu da lemuka iri-iri da kek. Suna ci suna taɓa hira. Bayan sun gama da Awal da Abdul suka ce, "To Mustapha, za mu shiga cikin gari. Ina so na je Wazirawa, zan kuma je Tanda. Za mu je ne ko yaya?" So suka yayi yana kallon Hafsat ya ce, "Gaskiya ku je, ba zan samu daman zuwa ba." Awwal kuwa cewa
Ka dai faɗi gaskiya, ko dai ganin Hafsat ne, ko ba ka bane Hafsat?
Ita dai dariya take, ta ce, "Da kun ƙarasa, ni dai ni yanzu ma zan shiga ciki, akwai abin da zan yi."
A'a sweetie Hafsat, kar mu yi haka da ke, ku je kawai.
Daga haka suka juya suka yi Safiyan da Zainab sallama suka tafi, inda ta ce, "Ka tashi ku tafi mana, ka gani fa shiga gida zan yi." "Ai gaskiya bana ji idan na tafi tunanina zai dawo normal." Ya faɗa yana mai zura mata idanuwa.
Kamar yaya kenan? Ni fa Hafsat duk ki ruɗa ni. Bana jin komai a yanzu irin ki ce kina so na.
Sai ta yi dariya ta ce, "Mustapha kenan. Ka sani ko ina da miji? Yau fa muka fara haɗuwa da kai."
Ina, ni fa na san ba zai yiwu ba. Ko akwai mijin ma, na san babu igiya aure a kanki.
Dariya kawai ta yi, sai kam hira ta yi daɗi ko ta kansu. Ba kaji ita da Safiyan a wannan lokaci. Ni ma kuma a nan zan bar ku na tafi wurin tawa. Ko kuma fa. Ita kam Hafsat ba don komai take zaune da Mustapha ba saboda mutum ne mai son wasa da dariya. Ga girmama ta da yake yi a koda yaushe. Baya son bacin ranta, komai kafa kafa yake yi da ita. Bai wani ɓata lokaci ba ya ce, "Hafsat, ina fata ki amince da ni." Sai ta kalli wurin su Safiyan yadda suke cikin nishaɗi, sai suka burge ta sosai da sosai. Sai kuma ta tuna ta ga irin wahalar da namiji ya bata akan kalma ƙwaya biyu, wato so. Amma fir ya furta ya ce yana santa, yanzu ga gwarzon mazaje lokaci ɗaya ce yana santa. Babu wani jan aji irin na wasu samarin wannan zamanin ko miskilanci. Kuma idan maganar boko ko wayewa ake, dole a baiwa Mustapha dama a wurin. Gashi da sauƙin kai, babu wani ji da kai irin na wasu mazan. Don baya nunawa shi mai tsada ne kamar yadda Ahmad yake mata. Ba ruwansa da neman fitina da kuma neman ɓata wa mutum rai. Babu dogon bincike ta amince da san da yake mata. Yayi ƙasa da murya ya ce,
"To Hafsat, gashi kuma an ce custom yana son ki. Kina ganin babu wata matsala?"
"Ito, idan akwai ma gaskiya bata shafe ka ba."
To shikenan, ba damuwa, dama muna ɗan gaisawa da shi sama-sama saboda Safiyan. To kar ma na saka kai dan na san shirin ba mai yiwuwa bane ba. A zo kuma daga baya a ji kunya.
"Kar ka damu ɗan gidana, ai na riga na amince."
Ki ce zan shiga da ƙwarin gwiwa ta kenan. Ko ma me za a yi? Ni dai sai Hafsat.
Abin ya ba ta dariya, ko daga halin Mustapha dole ta so shi saboda babu muskilanci a tare da shi, babu girman kai, balle ya nuna mata bata isa da shi ba. Tana ɗagowa ta hango motar fitinan nan ya shigo gidan. Na san kun sani Ahmad ne wanda bai isa ya ce na son mace ba, sai dai ta ce tana son shi. Turƙashi watanyar sai a makota. Duk da ta tsorata, amma sai ta basar suka ci gaba da hirarsu. Yadda ya faka motar ya kuma ba ta wuta, shi ya tabbatar da cewa ran 'yan maza fa ya ɓaci. Mai wankin hajiya ne ya zo da sauri ya buɗe mishi mota, amma sai ya kasa fita, ya tsaya zaune ya ce,
"Buɗe but ka kwashi kaya, ka kuma kai ciki."
Kaya ne leda-leda mai kusan guda shida. Leda mai ɗauke da tambarin Lautai Store ya kwasa ya shigar da su cikin gida babu ɓata lokaci. Har ya kammala ya rufe but ɗin, amma yallaɓai ko motsawa bai yi ba. Zainab ce ta zo da cewa, "Safiyan, da Allah bara na je wurin yaya, ina zuwa."
Mu je dai, na ga ran 'yan mazan ya ɓaci.
Nan dai suka tar da shi ya miƙe kan kujerar mota ya kwanta, yana shirin rufewa ya hange su suna zuwa. Nan dai Safiyanu Kutama ya iso da walwalarsa, amma shi Ahmad fuskar nan amurtike tamkar fuskar shanu. Babu walwala a tare da shi, inda nan take ya yi wa Safiyan Kutama kallon nagode da cin amanata.
Zainab, da Allah kira min Hafsat.
Sai ta juya za ta tafi, ya ce,
Kinga, ƙyale ta, ai ita ba yarinya bace ba.
A'a, bara kawai na je na kirawo ta. Tana zuwa ta tarar da hirar soyayya take. Ta ce da ita, "Hafsat, yaya fa ya zo." Harara Hafsat ta wurga mata, inda ta ce,
To sai me kuma dan ya zo? Me yake son na yi?
A'a, dama Safiyan ya ce na kira ki.
To dala ki ce ba zan samu dama ba.
Haba dan Allah na nake zo mana, kin ji?
To dala ki koma ki gaya mishi na yi bako.
Mustapha ya lura da Ahmad yana cikin ɓacin rai.
Kin ga Hafsat, ki je ku gaisa mana.
Ni gaskiya ba zan je ba. Idan kuma ka ce sai na je, idan na tashi daga wajen shi, gida zan shiga.
A'a, haba dai, Allah ya baki haƙuri.
Amin. Tun daga lokacin Mustapha ya zargi wani abu a tsakanin Hafsat da Ahmad, saboda ya san babu yadda za a yi mace ta wulaƙanta irinsa Ahmad Muktar, saboda baiwar da Allah ya yi masa na kyawun fuska, kwarjini, gashi kyakkyawa ne ajin farko a cikin halitta. Don haka shi da kansa ya shiga tsoron lamarinsa da Hafsat. Zainab kuwa da ta je wurin sai ta ce masa, "Ka shiga ciki, tana zuwa."
Habazi, ni fa ba yaro bane. Zan tafi, idan ta wuce na dawo.
Gaba ɗaya ya baiwa Zainab tausayi, inda ta ce da shi, "Don Allah ka shiga mana."
Safiyanu, dan Allah ka faɗa wa abokinka, Hafsat ba irin tasu bace ba da suka saba yaudara a Three Star Hotel. Yi a hankali da irinmu, domin idan ram ya ɓaci, mun fota zafi. Wannan alƙawari na ɗauka. Ya kiyaye gamuwar mu da shi akan hanyar dutse, komai yana iya faruwa. Da haka, you have to tell him he should be careful. If not, I will put him in such a situation that if you hear a name resemble my name, it will make him tremble. Wallahi, idan ya ji duk abin da na masa shi ya jawo, dan zan sa shi a cikin yanayin da idan har ya ji ni irin sunana sai ya girgiza.
Sai ya tashi motarsa a fusacen fusace ya falla gudu da gudu, sauran kiris ya bankaɗa mai gadi ya wuce. A ɓangaren Hafsat kuwa, tun da take a rayuwarta ba ta taɓa ganin ɓacin ran Ahmad ba a sarari irin na yau. Nan fa komai ya dabarbarce mata, ta shiga wani halin kuntata. Shi kansa Mustapha ya tsorata da al'amarin.
Hafsat, idan kina ganin tafiyar mu da ke ba za ta yiwu ba, kar ki sa na yaudar kaina, dan na san ba duk mace ce za ta iya haƙura da Ahmad ba.
Dariya ta yi. Ai na riga na ce yes, don haka nobody can change my policy. Sai Mustapha ya rangwadar da kai da cewa,
Shikenan, no problem.
Amma dai da wata a ƙasa, abin da ya raya kenan a cikin zuciyar shi. Sun jima suna hira da Safiyanu. Bayan sallar la'asar suka yi shirin komawa, amma sun sha kyauta da hidima don an jiƙa su da daloli. Malam Mati kuwa, ɗaya daga cikin hadimin gidan, cewa ya
Ni fa ko yanzu na samar ɗinkin sallar iyalina, saboda ɗazun nan ma yallaɓai kwasan ma lafiyayyu ya danƙa mani, sai kuma ban ji daɗin yadda uwar ɗakin ta ta yi mishi ba wallahi.
Sun jima suna hira sannan suka kama gabansu, kowa ya koma bakin aikinsa. A cikin gida kuwa rigima ce ta kaure tsakanin 'yan matan da kakarsu, da magarba ku Abba ya zo da 'yan samarinsa, aka yi ta abin dariya a junansu, suna tambayar ina tsarabarsu. Nan ta ce,
Idan kun je gida za ku tara a wurin ummanku.
Nan Abba nasu ya miƙe da cewa,
To kai Yazid, ku yi harama mu tafi ko? To Abba.
Hajiya kuwa duban ɗan nata ta yi ta ce,
Kuma gashi ina son magana da kai.
Sai ya rusuna cikin ladabi ya ce da ita, Gyara zama ta yi gami da furta,
Ina jin ki hajiyata. Ni yaron nan jikan Saja Usman ɗan gidan waye? Oke, Ahmad ko? Na san shi ke magana. Shi fa wallahi ɗan gidan barista Muktar Usman ne. To me tsakaninsa da Nana? Ina ganin dai son ta yake, amma akwai rigima a tsakanin iyayen nasu mata. Da haka gara su haƙura da juna.
Sai ta zaburo ta ce,
Yo akan me? Kaga, ka fita daga idona akan kama maganar mata. Ina tsammanin mahaifinka ba shi da amini irin Saja Usman. Da haka ni ba na son ƙananan maganganu da zancen mata.
Sai ya rusuna wa mahaifiyar tasa cikin ladabi ya ce,
To Hajiya, zan iyakar ƙoƙari na na ga an yi auren, amma ai sai ta gama karatu ko?
Wani ko matsalar ka ce?
Ai ita ma zuwa shekara ta gaba za ta fito ta zama cikakkiyar likita.
Ikon Allah, kukan kun gamu da wahala. Tun da kuka ce tsarin Yahuda da Nasara za ku bi, Allah ya sauke muku.
Baki Alhaji ya sa ya kira Hafsa da cewa,
Nana, ke Nana?
Na'am, Abba.
Zo nan, ai komai a gaban ki zo. Saboda ke da mahaifiyarki ba zan ɓata wa mahaifiyata ba. Me tsakaninki da Ahmad?
Sai ta yi jim, ta yi shiru.
Na ce me tsakaninki ke da Ahmad?
Shiru ta ƙara yi.
To na yanke hukuncin haɗa ku aure cikin dangin nan.
Cikin muryar kuka ta soma da cewa, ni wallahi Abba ba zan iya auren namiji miskili irin Ahmad ba.
Ke da rufe mun baki, mahaukaciyar banza sha sha sha. Miskilanci aka kai mahaifinki, amma gyatarki take zaune da shi?
Abba yana ji an haɗo da shi, yayi karaf ya ce,
To da Allah ki yi haƙuri ki aure shi. Ina jin idan aka yi auren nan zai daina miki miskilanci, kin ji?
Nan ta sa ta kwarara wani sautin kuka da faɗin,
Abba, tun da nake da shi bai taɓa cewa yana so na ba sai yau. Yau ɗin ma wai dan kar Safiya ne ya zo ya ga kamar wata alaƙa ce a tsakaninmu. Shi ne ya ce wai yana so na, amma wallahi aji yake ja mani.
Hajiya ta fusata fusata mai ƙarfi za ta bige ta, ta soma da cewa,
Makaranta ke ja miki ba aji ba, munafuka. Wallahi Hafsat, ki fita daga ido na a rufe, na gaya miki.
Sai ta yi tsalle ta faɗa bayan abbanta. Hajiya kam a tsaye take take faɗin,
Ba dole mu faɗa ki faɗa ba, ai gani kai kin girma, kin zama babba, shi ne dalili. Yanzu ai yi kai da wani ɗan banza, kuna hira, tun da kuke zuwa ban taɓa ji kin masa mura ba na mutunci ba, da yake yarinya ce mai son tsarfa.
Duk bambanin faɗan da kakarta tana yi, tana bayan abbanta tana zumburo baki gaba kamar bakin jaɓa.
To ni yaushe ma na zo gidan nan naki, gashi na farkon fara ɓata min rai haka da yawa. Ni wallahi dutse ma zan tafi. Ki koma dutse, wallahi sai dai bana numfashi a duniya. Saboda tun da aka fara kulafacin maganar wai mata ne suke ɓata zancen. To yanzu haka wannan kirbibiyar uwar taki ita za ta haɗa komai.
Da Abba ya ga rigimar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, sai ya sa baki ya kira Zainab. Ta zo ya ce,
Zainab, saboda Allah, me a tsakanin Nana da Ahmad?
Ni dai na san suna soyayya Abba, kuma tana son shi, don dai ɗan saɓani suka samu, amma tun a Rasha idan ya je can suna samun saɓani, amma ba sa ɗaukar lokaci sai kuma su shirya. Hafsat kam takaicin duniya ne ya nukurkusar mata zuciya. Yau za a yi masifa, abin da ta faɗa kenan a zuciyarta. Abba kwai ya ce, nan da nan Abba ya ce,
To shikenan, ai zan samu Alhaji Muktar ɗin, sai a shirya magana daga ta gama makaranta sai a yi aurenta. Kuma zan nemi Ahmad ɗin na tambaye shi kafin nan idan ya shirya.
Sai Hajiya ta koma ta zauna tana mai da numfarfashi domin masifa sosai ta yi. Tana masa bayanin irin sayayyar da ya jibgo musu ya kawo. Nan da nan kwa Zainab ta ce, wallahi Hajiya muna Rasha ma haka yake kashe kuɗi, komai zai yi shi, baya yi iya daidai bakin gwargwado. Nan Hafsat ta ce,
Da Allah gafara can an ci, kiwo mutane shiru, magulmaciya kawai.
Wannan magana ya baiwa abbansu dariya inda ya ce,
Wai an gama bikin ne ko taho Gumel ko kuma yaya?
Jiya aka kai amarya, shi ne muka taho don hutawa a gidan Hajiya. Sai Hafsat taraf ta karɓa da cewa,
Amma daga zuwa mu shine aka takura min.
Ai kwa daga nan ita ma tsohuwa mai ran ƙarfi wato Hajiya ta kuma zaburowa za ta kai duka. Abba ya ce,
A Hajiya, ai haƙuri, ai haƙuri Hajiya. Ai kuskure ne, ba za ta ƙara ba. Wallahi sai na fasa wani mara kunya ƴar taka baki. Ni dai ban san halin wata biyo ba, can dai wajen ɓangaren ku, ba dai nan ba.
Shi dai Dr. SS dariya yayi ya ce,
Haba Hajiya, ke da mutuniyar taki kuma? A'a, kar ma ka haɗa da ita, domin Zainabu ce take son gani na, kuma ita ce ba ta ɓata min rai. Domin wani idan ka bi ta tata, raina ka za ta yi.
Da ya ga dai abin Hajiya ba ne karewa ba ne ba, sai ya miƙe da faɗin.
To, Hajiya zan tafi, zan biya ɗauki Najib da Yazid. Ina jin ta auyo za mu bi, ina son zan ga Dr. Bashir. To Allah ya kiyaye, Allah ya albarka, Allah ya raba kuma da duniya lafiya. Ka gaida Bashirun. Ɗazu ma ya bugo min waya ya gaishe ni. Kuma idan an yi hutun ƴan lautai, Abba zai zauna saboda kula da kajin nan na Turawa. Wallahi Malam Mati baya kula da lafiyarsu sosai. Amma kaga idan Abba yana nan zai fi kula da su. Ka san babandi akwai son kajin agric. To shikenan ba damuwa, ai sai ya zauna ɗin. Ai ina jin ma Abba ya karanci agric ɗin, wato fannin noma. Ki duba ki ga yadda ya tare a gidan nan saboda kula da su.
A gaskiya fa yana ƙoƙari sosai. Ka duba ka gani fa yaron nan har ya koyi musu allura. Amma wallahi da baya nan kaga Alhaji jiya uku aka yanka ba su da lafiya. Gaskiya ka sallami Malam Mati ya fiye kiwon tsiya da na kufarci.
Hajiya kenan, ke kowa ya miki laifi. Nan fa tai kan Hafsa ta yi waje da gudu tana dariya. Wannan kenan. Wasa farin girki. Har mota suka raka Abba ya juya ya tafi. Yana tafiya kuwa aka kama rigima inda kowa zube a kujera, Hajiya na faɗin.
Ku tsaya ku gani.
Sai ta ɗauki ƙotar mafici ta shiga kwaɗawa Hafsat ala dole. Ta sake ta.
Ja'irar yarinya, yar abin da malam ya ce kar na faɗa, baki da kirki. Yarinya kin girma amma kullum kina ƙara ƙuruciya, kina girma kina cin kashi. Wannan ne fa dalilin da yasa na ce ai miki aure.
Nan dai Hafsa ta ce, gaskiya ni wallahi Hajiya ki daina min haka dan girman Allah ba.
Rufan baki, ai dan ki jawo shi nake ta miki wannan abu.
Haka dai Hafsat ta zumburo baki sai ɗakin su. Hajiya ku ta ce,
Kai Allah ya sauke wannan fitina, ni dai ban san halin wa kika biyo ba wallahi. Baban ki ne ko mahaifiyarki?
Yo me halin ki ne mana?
Rufa miki saya ne. Ki nemi da inda kika je kika ɗauko wannan halin. Can dai wajen mutanen Kafin Hausa.
Ta faɗa tana shigewa ɗaki. To ai mutan Kafin Hausa ai jama'ar kirki ne. Haka suka yi ta fitina da Hajiya har wayewar gari. Hafsa kuwa yadda ta ga dare, haka ta ga safiya, ta yi kuka, ta ga kukan ba zai mata ba. Ta yi nafila ta karanta Alkur'ani mai girma har asuba, amma zuciyarta har yanzu ƙuna take mata, saboda ita kanta ta san yadda abin ya zo mata. Nan dai wani ɓangare na zuciyarta ya ƙara faɗin. Ai gwara ma da ya zo ya ganni da wani wallahi. Ni ma ba ka dinga zo min da 'yan mata ba lokacin da muna Rasha? Yayin da wata zuciyar ta turnike da baƙin kishi. Sai kuma ta tuno da ɓacin ran mahaifiyarsa da ta ƙunsa musu akan Harira, inda shi ya ce dole bi umarnin mamansa saboda ita kenan sai ya auri Harira. Gashi kuma ya fara ɓata mata rai akan Harira. To idan abu ya yi nisa fa, kenan dole zama da kishiya ya same ta ne ko kuma kaka? Ni kuma a tsari na babu tsarin zama da mai mata wallahi. Gashi an yanke masa baiko da Harira. Wata zuciya ta ce, ko da yake umma na ba za ta yadda ba, ita ma ko don gudun tashin hankali. Wata zuciyar ta tuno mata da abbanta. Idan ya kafe akan ra'ayin mahaifiyarsa babu mai canza masa, sai ko idan ita ce ta hana. Shawara ta ƙarshe da ta yanke ita ce za ta lallaɓa Hajiya yadda ya kamata, ta nuna mata illar aurenta da Ahmad. Musifa ce ba kuma 'yar ƙarama ba, saboda a duniya babu abin da Hafsat ta tsana irin kishiya abokiyar zama. Wasa farin girki.